أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين له بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi, ɗan takaitacce, ba karatu zan ba. Ba karatu zan ba, wani ɗan tsokaci ne wanda nake tattare da shi a yanzu cikin 'yan mintuna, insha Allah. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan social media, musamman waɗanda suke bibiyan fejina da kuma fejika masu kama da haka irin na su Baffa Hotoro. Sanin kanku ne ran nan na shiga Baffa Hotoro yana karatu, wanda ne masa wata tambaya na abin da dole ne ma ya san shi, dole ne ma ya san shi, ma kash wai bai san shi ba. Dole ne ma ya san shi, in kuma bai san shi ba bai kamata ya ɗauko ya karanta ba. Wanda rashin sanin wannan amsa kaɗai tozarci ne ga mai hankali, ga ɗalibin ilimi kenan. Tunda ba za ka zo ka karanto mana zancen malami ba babu hujja, saboda shi malamin zancensa ai ba hujja ba ne. Shi malamin zancensa ai ba hujja ba ne. Akan karɓa ne in aka san hujjar dalilin da yasa ya faɗi wannan magana. Shi yasa ma ka ɗauko zancen ka karanta ma baka san dalilinsa, wannan aibu ne ga ɗalibin ilimi mai hankali kenan. Na shiga ne masa wannan tambayar wanda dai ya dai wahal da ni, wanda na ce daga ƙarshe ashe ya ce bai sani ba, wanda ni wallahi ban ji ba. Har ga Allah wallahi ban ji ba. To bayan na sauka, abin da ya sa ma na zo in ɗan yi wannan ɗan takaitaccen bayani. To Baffa to wallahi na raina wayanka, wallahi wallahi na raina wayanka, wallahi na raina ka wallahi. Da yanda nake ajiye ka kafin nan, amma sai na ga ashe baka kai ba. Bayan an wayi gari ga kiran nan da na yi, wa'yansu sun yi kiransa suna yabansa, wai sai ya turo min, wai sai ya turo min. Wala ta nan na raina wayanka wallahi. Wato wannan ke nunawa ashe kai duk abin da kake yi kenan yaban mutane kake da buƙata, yaban mutane kake da buƙata, su yabe ka sai ka ji daɗi sai ka tura wani. Kuma wallahi da ka turo min ni ban ma saurara ba, Malam Anwar na turawa shi ya saurara, saboda ba na so ma in wani ne ya zage ni ta wajen ka, tunda tarbiyyar kenan, ƙila ka turo min na ji zagin, shi yasa ni ban saurara ba. Sai na tura Malam Anwar sai ya ji, sai kuma yake ban labarin abin da yake cikin wannan abu. Tsayin haska muku. Eh, Allah shi yasa na ce na raina wayanka wallahi, ban zaci haka kai kake ba. Eh, ban zaci haka ai kake ba. Wato yaban mutane kuke nema kenan ko? Wato ko kan auna abin da kuke yi ga yanda wawaye suke jin daɗi, suke goyon bayan ku, sai ku ci gaba kenan. In kuma ba a goyon bayan ku, ba a turo muku da saƙo na yabo, sai ku daina kenan ko? Tsaya ku ga in nuna muku, Allah ya kyauta. Amma wallahi abin ni ya ban mamaki.
Ya ban mamaki wallahi. Ni ba a nan na ajiye ka ba. Tsaya ku ga in nuna muku. Kun gan shi nan. Babba Kira ko? To tsaya ku ga in nuna muku don ku tabbatar da number sa ce. Kun gani ko? Gashi Baffa Kira. Ga number. To za ku ga odiyon da ya turo mun, kun ga? Assalamu alaikum. Wayannan odiyoyin guda biyu ya turo min. Wanda yana turo min ni ban saurara ba. Wanda daga nan da ya turo min sai na tura wa Malam Anwar ya saurara ya ji menene a cikin odiyon. Da Malam Anwar ya saurara sai yake gaya min saƙon da yake cikin odiyon. Ɗaya daga cikin odiyoyin shine wai da nace suna cin mutunci suna zage-zage, wai ai ni ma ina cewa mai ɓaro ta mahaukaci, wannan ma cin mutunci ne. Ɗaya daga cikin odiyoyin kenan. Ai ni ma ko dan bana yi ne da yawa, shi yasa yi da yawa shine illa. Abin da ke cikin odiyon kenan guda ɗaya, amma ina cewa mai ɓaro ta mahaukaci. Wani ne cikin mabiya ya tura masa, sai ya turo min. Ɗaya kuma da Malam Anwar ya saurara ya ce ai yabansa ake, jinjina masa ake yi, shine sai ya turo min, wato in ji ana yabanka. To sai me? Ni an gaya ma yaban mutane nake nema? An gaya ma ina auna abin da nake ne da jin daɗin wani ko da wani ya gamsu? An gaya ma da shi nake auna ni da awata? Wane ya ji daɗi sai in ci gaba kenan? A ni ba haka nake ba. Kuma ina lissafa wannan ma daga cikin ƙarancin ikhlasi. Biyo mabiya kawai kai abinka dan Allah. Wane ya gamsu haka kake so, wane bai gamsu ba gamsar da shi ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Kai dai ka tabbata gaskiya ka faɗi, kuma ka tabbata daidai ka faɗi. Amma yaban wani ko sukan wani ko jinjina da wani zai ma, wai haka daɗe da shi kana turo min na gani, wannan sai ni dai gaskiya to me ka faɗi wanwar, to me kenan ka faɗi wanwar. Jama'a bayan na yi kiransa, na yi masa wannan tambayar da ya gaza ba da amsa, wanda ko ya ce ma bai sani ba, to rashin saninsa ga wannan abun ma illa ne ga mai hankali kenan. Dan me za ka ɗauko zancen malami ka zo ka karanta baka san dalilinsa ba? Haka ake sunnar. Kuma abin da ya sa nema wannan tambayar, na ce Bin Baz da me ya dogara gurin wannan abin da ya faɗi, don in nuna ma kai baka kai matsayin da za ku zauna kuna zagin waɗansu manyan malama da sunan raddi kuna ce musu mutunci ba, don ku karan kanku a ilimin ba inda kuka je. Kuma na tabbatar da haka ga duk mai hankali a cikin karatun da kai. Kai baka kai ka zauna kana cin mutunci da sunan raddi ba, kana zagin manya-manyan malama, kai baka kai ba, ba kai karatun da har kake da jara'ar da za ka yi wannan abun ba. Kawai ni saƙona kenan cikin wannan kiran da na yi. Kuma dalilin da ya sa ma ka ga ni na yi kira, yanda na faɗi ni ban saurari ma karatunka ba. Dalili da ya sa na yi kira shine akwai jahilan yara da suka bayyana da sunan da'awar sunna, banda cin mutunci da zage-zage ba abin da suke. Su kuma ba sa'annin maganganunmu ba ne mu. Dan ba yanda za a yi ka je ka samu wanda yake jahili bai san inda aka dosa ba wai ka ce za ka tattauna da shi. Amma sai na fahimci kamar ku ne salaf nasu.
Dan suka kafa hujja da ku. To shi yasa ka ga na shigo wannan karatun, saboda ciwon yanda waɗansu suke koyi da ku, suke cin mutunci da zage-zage da tashanci da sunan da'awa. Wanda kuma wannan abin da suke yi shine hadisu ahadin. Shi yasa ma ni na shigo ma live ɗinka ba kwata-kwata, amma ni ban ji abin da kace ba. Duk dai da yake da na shigo inda na tara shi ne kana cewa prop limamin Abuja wai mai doro wanda yake da wannan kusumbi a baya, kamar in ya zo yayi kaza yayi kaza, nan kawai ni na tarar, kawai ni na tarar, amma ban ji abin ma da ni kake cewa ba. Kawai abin da ya shigo da ni shine tashancin da kuke koyawa wa'yansu yara da har suke kafa hujja da ku, kuma gashi kuna yin tashancin nan. To su kuma ba abokan maganganunmu ba ne. To amma tunda ku suke gani ku ne manyan su, to tsaya mu shigo mu haska ku. Shin cin mutuncin da kuke ma kun ma kai ku buɗe baki ma ku yi ko ba ku kai ba? Cin mutunci da zage-zagen da kuke kun kai ma a ilimi? Shi yasa ne ma wannan tambayar ai. Amma ni ba komai nake da buƙata cikin abin da ya kake tattaunawa ba, dan na tattauna mas'alar kafin ka zo ka tattauna, kuma abin da ka tabbatar shi na tabbatar. Amma dan in nuna kaskancinka da gazawarka da kai baka kai ka zauna kana zagin manyan malama ba, da ma baka san inda aka dosa ba, ka ɗauko fatawan malami kana karantawa wai baka san dalilinsa ba. To kaga ga mai hankali ɗalibin ilimi baka ma san inda ma aka dosa ba kenan. Wannan kawai shine amfanin shigowa ta. Amma kwata kwata kakka ce wai wannan kuma wani abu da ya ban mamaki ma, bayan ashe ka wahal da ni ka ce ai baka sani ba, wanda da tun farko da na tambaye ka a ban sani ba, kamar yadda na ce ma ka ce baka sani din ba ma kaskanci ne da tozarci gare ka, tunda har ka ɗauko fatawarsa ka karanta ka ce ma baka sani ba kaskanci ne. Kuma ba manhaji ba ne na ahli sunna ka ce ma baka sani ba, kuma ka zo kai mana hujja da zancensa, bayan kuma aqwalul ulama yustadallu laha wa la yustadallu biha. To cewa kama baka sani ba kaskanci ne ga ɗalibin ilimi. To ballantana ma baka ce baka sanin ba, ashe sai da ka gama wahal da ni, ka gama kewayenka, wai ashe ka ce wai baka sani ba ma. Wanda bayan na sauka sai na ji wa'yansu suna cewa ai Alkanawi gaskiya abin da kai baka kyauta mana ba, ai da ka faɗi. To na koma in faɗi ne ta kiranka kuma ka ka ɗauka, daga ƙarshe ma ka katse kirana. Na yi kuma sikin record kuma zan nuna ka katse daga ƙarshe. Kaga in dan Allah kake, in so kake yi waɗanda suke binka su fahimta, da na ƙara kira ai kamata ya ka ɗauka ai. Amma nan sai aka ringa zargina da ban faɗa ba, na ɓoye ilimi. Kai kuma ta nan ta ƙasa ina kiranka ka katsa kirana ka ki ɗauka. Sannan kuma waɗansu sun yabe ka a baya kana turo min, sun yabe ka sun jinjina ma ko to su suwaye a kai. Shi yasa nace wallahi na raina wayanka wallahi. Tsaya kuma in nuna muku lokacin da nake kiransa, wallahi kin ɗauka yayi, kin ɗauka yayi. Tsaya kuma in nuna muku gashi, wallahi da na kiransa kin ɗauka yayi gashi. Tsaya in nuna muku ku gani wallahi.
Tsaya mu ga agogo ƙarfe nawa nawa. Kaga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƴan uwa masu albarka, gashi ina kira. Tsaya mu ga agogo ƙarfe nawa. Kaga agogo ƙarfe 10:20, 10:20 gashi. Kaga 10:20, 10:20 ka gani. To tsaya mu gani inda na yi kira. Na mu ƙara gani, sai kuma mu koma mu gani.
Shin ya tashi ko bai tashi ba? Kaga yana wani kira tare da bai ɗaunawa ba, ya yi ringin. To tsaya mu gani. Eh, kaga yana wani kira. Zan ci gaba da kira in ya ki ɗagawa. Ai kuma ya san ɗaya layin nawa. Kun ga yana wani kiran, zan ta kira. Yana wani kira. Wani ne ya ce in je na faɗi wannan ka'idar, wai na faɗi ban kaza ba. Inda ka ce baka sani ba tun farko, to da na gaya ma. Kuma wannan ka'idar duk ɗalibin ilimi ya san ya yi amfani da dar'ul mafasid ne muqaddamun ala jalbil masalihi. Wannan shine abin da ya amfani da shi. Kuma abin da saƙon da nake so na isar shine ba ku shawara gurin neman ilimi, ku fahimci abubuwa zai taimaka muku, saboda wani zubin kuna faɗin abubuwa kamar yadda nake gaya ma, kuna da ƙarfin hujja wani zubin, amma zage-zagen nan da kuma wannan matsalar ta rashin fahimtar abubuwa yadda ya kamata yana cutar da ku. To yanzu dai ban sani ba dai, gashi zan koma in gani ya tashi ko bai tashi ba. Sannan kuma gobe in Allah kai mu da safe, kun ga yana wani kira, sai in zo in gaya ma wannan ka'idar. Inda ka wannan da nasiha zan ma, ku ƙara zuwa ku yi karatu. Ni zage-zagen da ma kai ne ma ya sa ma ne kira, amma wannan matsala ai na yi bayanin ta ne ɗazu-ɗazu na yi, kuma abin da kake faɗi shine na tabbatar, ka je ka saurara. Amma ina hawa nan na ji ka sauka daga layin karatu, ina cin mutuncin wani. To wannan muke so mu ku daina. Eh, mu ba mu ce ku daina raddi ba fa. Wani zubin ma da wani hawo yake ishara game da ni, wai daga jami'atul islamiyya, wai bai taɓa kira ba, Alkanawi ne ya yi masa tuƙaƙe yau kenan sai ya kira. To da shi karan kansa ya tabbatar da cewa tabbas ƙarancin karatu da fahimta abubuwa yana tattare da su, sai ya zo ya kulle da wannan jinjinawar. Ai dalili zaka kawo jinjinawa, ai ba dalili ba ne. To kun ga dai abin da ya sa na wannan, saboda kun ga yawa, kun ga ko ya katse kiran ko kun gani ya katse, za ku gani wallahi ya katse, ya katse kiran. Kuma ka ɗau wani kira. Haba babba babba, in koma.
Yasa abin akwai ban takaici. Sannan wani can ya je ya yabe ka, sannan ka zo ka turo min. To in yi me? Ya yabe ka sai ni. Shi waye shi a addinin Allah? Kawai in kai ta yi kai, Allah ya kyauta. Kuma abin da ni ya bani mamaki shine har wanda yake daga jami'atul islamiyya din kuka gama bugowa dai ba ku dai ba da amsar ba. Wannan ke nuna ba ɗaliban ilimi ne suke bibiyar ka ba, wallahi. Allah, wannan ke nuna ba ɗaliban ilimi ne ke bibiyar ka ba, wallahi. Kawai irin wa'yansu 'yan tasha ne da marasa tarbiyya da masu kishin sunna bisa jahilci, ko da suna da kyakkyawan niyya, da waɗanda ba su san ma inda ma sunnan ma ta dosa ba, su ne suke binka, da kuma masu son zuciya. Ai kamata ya ce ko cikin kolas abin da na tambaye ka, ko cikin kolas tun daga har daga jami'atul islamiyya an yi calling, to cikin kolas ɗin a samu wani ya bani amsa ta ai, tunda kai dai baka sani ba. Kuma yanda na faɗi ka ce ma baka sani ba illa ne.
Dole ka sani ai, tunda har ka ɗauko abu ka karanta. A to menene bambancin ka da ɗan bid'a kenan? Masu kama zantukan shehunai kenan. Me bambancin ka to da su kenan? Bambancin ka fa da su shine kai alqur'ani da hadisi, dalilai na shari'a da su kake kafa hujja, su kuma da zantukan shehunan su suke kafa hujja. Su ne bambancin ba. Kai kuma ka zo ka karanta baka san dalilin ba, ka ce ma baka sani ba, tozarci ne. Sannan waɗanda suke kira sun kasa ba da amsa, kai ma ka kasa ba da amsa. Na yi kira kuma na ba da amsa ta nan, ka ƙi ɗauka, ka katsa kira kuma. Can kuma ta yiwu ban sani ba dan ban ƙarasa ji ba. Can kuma ƙila ai kana cewa Alkanawi ai baka fa'idantar da mu ba, ka gudu. Nan kuma kai ka san ina kiran ka ta ƙasa, ka ƙi ka ɗauka. Tsoron me kake ji in dai kana da hujja? Sannan wa'ansu sun zo sun yabe ka kuma kana turo min. Na yi mai to da yaban da suka yi ma. Wannan ke nuna kenan dan yaban mutane kenan kai kake zama kai tozarci da cin mutunci da zage-zagen ka kenan. Wa'ansu kake farantawa kenan. Ko suna jin daɗi, shi yasa aka turo min ni ma na gani. To ni ba ni da buƙatar irin wannan. Kuma in irin wa'annan zan turo ma, ba ni da lokacin yin karatu. Su kaɗai in na zo ina daddannawa. Wallahi summa tallahi sa cinye lokacin karatun. Irin da wa'annan. Kuma kakka dogara da wa'annan masu yaban. Kai ni fa in na ga fa kana tare da ni 100% fa cikin komai da nake faɗi fa. Ni zato nake fa kawai kai ɗan son zuciya ne. Haka ni nake ma zato. Ai dole wata ran ka saba min. Wannan shi ke nuna dan Allah kake yi. Amma a ce komai kana tare da ni, asubanci kenan kake yi. Assalamu alaikum. Na'am, waye? Eh, amma da kai kira ta wannan. Ku ɗan yaƙuri da Allah, nan wani ya kira direct. To shi ya sa ma abin ne abin ban takaici wallahi. Sannan ka zo kana turo mun kuma. Har kuma kuka tashi ba ku ba da amsar wannan tambayar ba, har kuka tashi. Har kuka tashi ba ku ba da amsar tambayar ba. Har kuka tashi. Har kuka tashi.
Ya wadatar ma Alkanawi.
Ka bar abin da ka nema.
Alhamdulillah, yayi ma haka.
Shi kenan, ba na amsa ta, amma da Allah kana ji.
Ni iya haka ma ya wadatar da ni. Kana ji
Ce saboda a ina so ne akwai wata 'yan nukuta ta ƙarshe da nake so in gabatar ma da wata nasiha, shi yasa ne.
In dai baka tsoron ta da fitina, yanzu misali ai zan iya in naje Abuja in jira sai wannan mai doro din ya idar da sallah, wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya, in jira sai ya idar da sallah, mai doro ne ko kusumbi, in jira sai ya idar da sallah, ni kuma in zo in wuce gaba, ni da ahlus sunna. Kun san muna da yawa a Abuja ahlus sunna, muna da ƴan uwa masu tauhidi ahlus sunna salafiyin a Abuja, muna alfahari da su, matasa masu jini a jika. Zan iya kiran su in ce musu mu haɗu a National Mosque, in ɗan Tijjaniyan nan ya idar in wuce gaba in ja sallah. To amma idza min al-fitna wal idrar bihi min al-mubtadi'a, amma kada a zo a tada fitina ko ƴan bid'a su aiko ƴan daba kuna sallar a kawo muku farmaki, ko sai dai ku ji duka, kun san ƴan bid'a za su aikata. Yace to in haka ne kada ku yi. Fa in kana fi baladin tasallata fihi mubtadi'un fa yuqimul jama'ata fi ahlihi aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsi. Idan kuma kana cikin garin da ƴan bid'a ne suka mamaye komai, aka hana ma malamai da'awa, to shikenan kawai ka je kai sallar ka a gida kai da ƴaƴanka da matanka, aw fi ayyi makanin ya'manu fihi ala nafsihi, ko ka samu wurin da ka samu aminci kai sallar ka kai da waɗanda kuke tare da su akan tauhidi da sunna.
Yace wa mata amkanatil hijratu ila baladin tuqamu fihi sunnatu wa tuharabu bid'u wajaba alayka zalika. Ibn Baz ya ce kuma duk lokacin da ka samu dama kai hijira daga garin
Allah ya kyauta. Allah ya tsare.